Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na rahotannin Almizan TV na wannan makon, wanda ni Muhammad Sakaba ke ɗauke da shi. Yan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki sun gabatar da hatamar maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka gabatar a mustawar harkoki da kuma zanazanai na yankin Kano. Wakilinmu Jafar Mustapha Sarina na ɗauke da rahoton.
Bayan gabatar da maulidin halƙoƙi da muzaharar maulidi da sauran maulididduka, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky sun gabatar da maulidin Khatama. Maulidin ya gudana ne a unguwar Gwale a filin DO. Maulidin ya samu halartar ɗimbin 'yan uwa da malamai daga sassa daban-daban. Malam Ishaq Aliyu Gano shi ne babban baƙo mai jawabi da aka gabatar da shi. Bayan an gabatar da mawaƙan harkar Islamiyya sun ƙayatar da wajen da waƙen Manzon Allah. Malam Ishaq Aliyu Gano a jawabinsa ya karanto tarihin Manzon Allah da yadda aka haife shi, da yadda ya isar da saƙonsa da kyawawan ɗabi'u. Malam Ishaq Aliyu Gano ya karanto yadda Manzon Allah ya ci duniya da yaƙi da kyawawan ɗabi'u da mu'amala. Da ya gargaɗi mahalartan da cewa ya kamata mu ma mu yi koyi ne in dai muna son Manzon Allah da wannan kyawawan ɗabi'u nasa. Da yake cewa da su ne Sheikh Ibrahim Zakzaky, jagoran harkar Islamiyya, ya tara wannan ɗimbin al'umma. Sannan Malam yana kira ne akan haƙiƙar koyarwar Manzon Allah. Bayan kammala jawabin Malam Ishaq Aliyu Gano, an gabatar da Gwani Abubakar Abdulrahman, ɗalibin Sheikh Abdul Jabbar. Da Malam ya karanto tarihin rayuwar Manzon Allah, sannan ya gargaɗi al'ummar musulmi da yadda suka koma a yanzu. Ya ce yanzu al'umma sun daina kishin Manzon Allah, da ƙiri-ƙiri ana ji ana gani an maida ƙarya ta zama gaskiya. Da Malam Gwani Abubakar Abdulrahman ya jinjina wa Sheikh Zakzaky, kuma ya ce yana tare da Sheikh Zakzaky da da'awarsa 100%. Sannan ya ce yana bayan Manzon Allah, babu wanda suka kai Ahlul Baiti. Da yake cewa Allah ya tambayi Manzon Allah da me al'umma ya saka masa, ne ce saka masa da soyayyar iyalan gidansa. Ya ce amma saboda ƙin Allah an saka wa Manzon Allah da kashe iyalan gidansa da daddatsa su. Bayan Gwani Abubakar ya ƙarƙare jawabinsa da yi wa Sheikh Zakzaky godiya da nuna goyon baya da su da addu'ar Allah ya gaggauta dawo mana da Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Bayan ya gama, an gabatar da Sheikh Khidir, shi ma ya yi nasa jawabin. Malam Yusuf Makwarari shi ma ya yi nasa jawabin. Bayan kammala jawabinsa, an gabatar da gasar Maulidi da harkar Kawo ta yi na ɗaya, harkar Kurna ta yi na biyu, aka ba su kyautuka. Bayan nan an miƙa kyautuka ga iyalan shuhada, sannan an yi lancin ɗin zanen Sheikh Muhammad Mahmud Turi. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
Hakanan idan muka leƙa garin Potiskum, yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki su ma sun gabatar da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda wakiliyarmu Jamila Yahaya Masaya ta zo mana da rahoton.
A ranar Juma'a da ta gabata, 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky na harkar Malam Zakzaky da ke garin Potiskum sun gudanar da maulidin shugaban fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka saba gudanarwa duk shekara. Bayan buɗe taro da addu'a da karatun Alƙur'ani, sai ziyarar manzon Allah, sai mawaƙa suka cika gurin da yabon manzon Allah. Sannan 'yan tagwanjon suka gabatar da wasannin da ya burge mahalarta taron. Malam Shaibu, limamin masallacin Juma'a na Alhaji Umaru Kwalla, shi ya gabatar da jawabi na farko. Malam ya fara da godiya ga Allah da ya ƙara haɗa fuskokinmu tare da jagora Sheikh Ibrahim Zakzaky, don Allah ƙara masa lafiya tare da Malama Zina. Malam Shaibu ya ƙara cewa wanda za su yi ceto ranar lahira da shaidai ceto. Malam yana da yaransa shahidai wanda suka yi shahada, kuma muna da yaƙini Malam Zakzaky yana daga cikin wanda za su yi ceto, saboda manzon Allah ce akwai malaman da za su yi ceto ranar lahira. Bayan ya kammala jawaban, sai aka gabatar da wakilin 'yan uwa na garin Potiskum, Malam Ibrahim Lawan. Bayan Malam Ibrahim Lawan ya yi jawabai a taƙaice, sai aka tafi Sallar magriba da isha. Bayan an dawo sai aka gabatar da rundunar Kasim Suleimani suka faretin girmamawa saboda manzon Allah. Daga nan sai aka tsaya aka gabatar da babban bako Sheikh Aliyu Rimi Gada. Sheikh ya fara ne da jaddada godiyarmu ga Allah da ya ƙara nuna mana wannan Maulidin Manzon Allah. Sannan duk abin da zaka bincika akan manzon Allah, to sai dai ka yi iya abin da zaka iya, amma baka san komai ba. Gwargwadon yanda kake son manzon Allah, gwargwadon matsayinka a gun Allah. Sannan ya kawo kisai kala-kala akan falalar salatin Annabi da iyalan gidansa. Sheikh ya ƙara da cewa duk wanda yake son manzon Allah da yaƙini, wallahi ya fi ƙarfin wuta. Sannan duk al'ummar da ta ɓata, sai Allah ya turo ɗan saƙo ko mujaddadi. Allah ya turo mana Maulana Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah domin isar da saƙon Allah zuwa tafarkin shiriya. Shehin malamin ya yi jawabai sosai akan mazalumiyar Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah, sannan ya yi kira ga al'ummar musulmai akan su zo su Malam Zakzaky, domin kira yake akan tabbatar da adalci, ya zama Ƙur'ani shi yake gudanar da rayuwarmu. Bayan ya kammala jawabansa sai aka gabatar da Malam Suleiman Tsangai, wakilin 'yan uwa na garin Potiskum, wakilin 'yan uwa na anguwar Malam Zakzaky, ya sai yayi jawabin godiya. Sai yayi babban baƙo Sheikh Aliyu Rimi Gado ya rufe mana taro da addu'a. Ƙarshen rahotannin kenan. Jamila Yahaya Masai, Potiskum, jihar Yobe a Najeriya.
Da wannan rahoton ne shirin namu ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Muhammad Sakafa daga ofishin Almizan TV nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sai mun sake saduwa a shirin rahotanninmu na gaba.